Wato kullum abin da muke addu'a wannan lokaci, wannan zamani, wannan yanayi da abin da ya faru a jihar Kano a 2019, abin da ya faru ga jam'iyyar APC da PDP a wancan lokaci, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu da shi da al'ummar jihar Kano mun ci zaɓen mu. Wa'ansu mutane suka zo suka yi wa dimokuraɗiyya wulakanci, suka yi abin da suka ga dama. Yanzu gashi addu'a ta kama su. Ni abin da yake damuna ba wani abu ba ne, Murtala Sule Garo ɗanmu ne, ɗan Rabiu Musa Kwankwaso ne a siyasa, amma bai kamata wa'ansu mutane da suka ci arzikin Murtala, ba dan Murtala ba da ba a ma magana APC a jihar Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya, domin ya taimake su. Wani mutum izo ina ganin shi ya isa ko karansa ya kai tseko na zai wulaƙanta Murtala Sule Garo, to bari in gaya masa iji, ba jam'iyyar APC, ba PDP, ba NNPP, ba PRP, ba kowace jam'iyya. Duk wanda ya taɓa mutuncin Murtala Sule Garo, mu ma za mu taɓa mutuncinsa a siyasa, saboda ba za mu yarda da irin wa'annan ba. Wa'annan mutanen fa su ne a jihar Kano muke jin wani rikodin wanda ake saka wa duniya. Wallahi mun ɗauka wannan rikodin ɗin dan a ɓata masa suna ne, sai ya tabbata wannan yake nuna cewa wannan rikodin ɗin da aka yi nasa ake sa wa duniya take ji, shi ne yake yin wannan ikirari za a yi ta'addanci ko za a yi wulakanci ko za a yi wani abu. Ita kuma dimokuraɗiyya ba haka take so ba. In ba ka da abin da za ka yi ma bai kamata ka shige ta ba, amma ka shiga dimokuraɗiyya, ka ci arzikin dimokuraɗiyya, kuna nema ku kawo wa dimokuraɗiyya na ƙasu. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun samu shugaban 'yan sanda na tarayyar Najeriya wanda ya ce ya yadda zai yi aiki a wannan lokacin, ba wani ɗan wani, ba wani wani wanda ya isa ya lalata mana dimokuraɗiyya a wannan lokacin. Muka sake yin sa'a a jihar Kano nan mun samu kwamishinan 'yan sanda mai albarka wanda ba zai yarda da irin wannan wulakanci da cin kashi da ake wa mutane masu daraja a jihar Kano. Idan ya tabbata irin wa'annan abubuwan da ake, menene amma amfanin ka shiga dimokuraɗiyya wanda ba su kai su wulaƙanta ka ba su wulaƙanta ka? Wannan abin takaici ne, abin bakin ciki. Kuma bi kudratin lahi, wannan dan majalisar da yake yin irin wa'annan abubuwan, duk wanda ya ra'ayi ya saba da shi, ya ma abin da ya ga dama. Yawa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, yawa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ya yi wa Ganduje, yanzu gashi ana tunanin shi wanda ma bai hau ba ina tunanin zai masa. To wannan abin shine ba za mu yarda da shi ba. In Allah ya so ya yarda, ba wai kana tunanin 2023 ka zama sifika ba ko mai unguwa ka gama zama. Wannan rawanin ma da yake kanka, za mu kira da talakawa, za mu kira da sarakuna da 'yan gwagwarmaya, wallahi sai an tuɓe wannan rawanin da yake kanka, dan ba za mu yarda da irin wannan ba.